Jama'a assalamu alaikum, barkanmu kuma da sake saduwa cikin shirin namu na karanta Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin Sama'ila ta biyu Sura 21 da kuma 22. Ga abin da yana faɗa. A zamanin Dauda aka yi yunwa shekara 3 bi da bi. Dauda kuwa ya roƙi Ubangiji, sai Ubangiji ya ce masa, "Akwai alhakin jini a kan Saul da gidansa, domin ya kashe Gibeyonawa." Gibeyonawa dai ba mutanen Isra'ila ba ne, su Amoriyawan da suka ragu ne waɗanda Isra'ilawa suka rantse musu cewa ba za su kashe su ba. Amma Saul, saboda kishin da yake yi domin mutanen Isra'ila da Yahuza, ya nema ya kashe su duk. Dauda kuwa ya kira Gibeyonawa ya ce musu, "Me zan yi muku, da me zan yi kafara domin ku sa wa mutanen Ubangiji albarka?" Gibeyonawa suka amsa suka ce, "Ba zancen azurfa ko zinariya yake tsakaninmu da Saul ko da gidansa ba, ba kuma wani mutum muke so mu kashe daga cikin Isra'ila ba." Dauda kuma ya tambaye su ya ce, "To, me kuke so in yi muku?" Sai suka ce wa sarki, "Mutumin da ya karkashe mu ya yi niyyar hallakar da mu don kada mu kasance tare da Isra'ilawa ko'ina a cikin karkararsu. Sai ka ba mu ’ya'yansa maza bakwai domin mu rataye su a gaban Ubangiji a Gibeya a kan dutsen Ubangiji." Sarki kuwa ya ce, "To, zan yi, zan bayar." Amma sarki ya ware Mefiboshet ɗan Jonathan, wato jikan Saul, saboda rantsuwar da yake tsakaninsa da Jonathan ɗan Saul. Sai sarki ya sa aka kamo masa Armoni da Mefiboshet, ’ya'yan Saul, waɗanda Rizfa ’yar Aiya ta haifa masa, da ’ya'ya maza biyar na Adriyel ɗan Barzillai mutumin Abel Mehola, waɗanda matarsa Merab ’yar Saul ta haifa masa. Sarki kuwa ya bai wa Gibeyonawa su, sai suka rataye su a kan dutse a gaban Ubangiji. Su bakwai ɗin nan suka hallaka gaba ɗaya, aka kashe su a farkon kakar sha'ir. Rizfa kuwa ’yar Aiya ta ɗauki algarara ta yi wa kanta shimfiɗa a kan dutse, ta zauna a wurin tun daga farkon kaka har zubar ruwan damuna da ya bugi gawawwakin. Ba ta bar tsuntsaye sun sauka a kansu da rana ba, ko namomin jeji da dare. Sa'ad da aka sanar wa Dauda abin da Rizfa ’yar Aiya, ƙwarƙwarar Saul ta yi, Dauda ya tafi ya kwaso ƙasusuwan Saul da na ɗansa Jonathan daga wurin mutanen Yabesh a Gileyad, gama suka sace su daga dandalin Bet Sheyan, a inda Filistiyawa suka rataye su a ranar da suka kashe Saul a Gilbowa. Daga can ne ya kwaso ƙasusuwan Saul da na Jonathan, suka kuma tattara ƙasusuwan waɗanda aka rataye. Aka binne ƙasusuwan Saul da na ɗansa Jonathan a kabarin Kish, tsohon Saul, a Zela a ƙasar Binyaminu. Aka aikata dukan abin da sarki ya umarta. Bayan haka, Allah ya ji addu'arsu a kan ƙasar. Ana nan sai Filistiyawa suka kai wa Isra'ilawa yaƙi, Dauda kuwa ya gangara tare da jama'arsa suka yi yaƙi da Filistiyawa. Dauda kuwa ya gaji, sai Ishbi-Benob, ɗaya daga cikin Refayawa gwarzayen nan, wanda nauyin māshinsa ya yi shekel 300 na tagulla, yana kuma rataye da sabon takobi, ya zaci zai iya kashe Dauda. Abishai ɗan Zeruya kuwa ya kawo wa Dauda gudummawa, ya fāɗa wa Bafilistin ya kashe shi. Jama'ar Dauda kuwa suka sa ya yi musu alkawari ba zai ƙara bin su zuwa wurin yaƙi ba, suka ce, "Kai ne begen Isra'ila, ba mu so mu rasa ka ba." Bayan wannan kuma suka sāke yin yaƙi da Filistiyawa a Gab, sai Sibbekai mutumin Husha ya kashe Siffai, ɗaya daga cikin gwarzayen. Suka sāke yin yaƙi da Filistiyawa a Gab, sai Elhanan ɗan Yayir mutumin Betlehem ya kashe ɗan'uwan Goliyat na Gat, wanda girmar gorar māshinsa ta yi kama da dirkar masaƙa. An kuma yi wani yaƙi a Gat, inda aka sami wani ƙaton mutum wanda shi cindo ne, hannuwa da ƙafafu, wato yana da yatsotsi 24 ke nan. Shi kuma daga cikin zuriyar gwarzayen mutane ne. Sa'ad da ya nuna wa Isra'ilawa raini, Jonathan ɗan Shimeya, ɗan'uwan Dawuda ya kashe shi. Waɗannan gwarzaye huɗu sun fito daga zuriyar gwarzayen Gat ne, Dawuda da mutanensa suka kashe su. Wannan waƙa Dawuda ya rera wa Ubangiji sa'ad da Ubangiji ya cece shi daga hannun Saul da dukan sauran abokan gābansa, ya ce, Ubangiji ne mai cetona, shi ne ƙaƙƙarfar kagarata, Allahna shi ne kāriyata, ina zaune lafiya tare da shi, yana kāre ni kamar garkuwa, yana kāre ni kamar garkuwa, yana tsare ni ya kiyaye ni, shi ne mai cetona. Na yi kira ga Ubangiji, ya cece ni daga abokan gābana. Yabo ya tabbata ga Ubangiji, gama raƙuman ruwa na mutuwa sun kewaye ni, raƙuman ruwa na hallaka suna gangarawa ta kaina. Mutuwa ta daure ni da igiyoyinta da ƙarfi, kabari kuma ya danna mini tarko. A cikin wahalata na yi kira ga Ubangiji, na yi kira ga Allah domin taimako. Daga cikin haikalinsa ya ji muryata, ya kasa kunne ga kukana na neman taimako. Sa'an nan duniya ta yi tangaɗi ta girgiza, harsashin sararin sama ya yi maƙyarƙyata, ya raurawa saboda fushin Allah. Hayaƙi ya fito daga kafafun hancinsa, harshen wuta mai cinyewa da garwashi mai ƙuna daga bakinsa. Ya ja sararin sama baya ya sauko, ya girgije mai duhu a ƙarƙashin ƙafafunsa. Ya hau kerub ya tashi sama, ya yi tafiya ta fikafikan iska. Ya rufe kansa da duhu, gizagizai masu kauri cike da ruwa suna kewaye da shi, garwashi mai ci daga tsawar walƙiya a gabansa. Ubangiji ya yi tsawa daga sararin sama, aka kuma ji muryar Maɗaukaki. Ya harharɓa kibau ya warwatsa magabtansa, da walƙiyoyin tsawa ya sa su gudu. An bayyana ƙarƙashin teku a fili, an tone tussan duniya lokacin da Ubangiji ya yi wa abokan gāba tsautawa, ya yi musu ruri cikin fushi. Daga sama Ubangiji ya miƙo ya ɗauke ni, ya tsamo ni daga zurfafan ruwaye. Ya kuɓutar da ni daga waɗanda suke ƙina, daga abokan gābana waɗanda suka fi ƙarfina. Sa'ad da nake cikin wahala sun auko mini, amma Ubangiji ya kiyaye ni. Ya taimake ni ya fisshe ni daga hatsari, ya cece ni domin yana jin daɗina. Ubangiji ya sāka mini bisa ga adalcina, ya sa mini albarka domin ba ni da laifin kome. Gama na kiyaye dokar Ubangiji, ban yi wa Allahna tayarwa ba. Na kiyaye dukan dokokinsa, ban yi rashin biyayya ga umarnansa ba. Ya sa ni marar laifi ne, na kiyaye kaina daga aikata mugunta. Domin haka ya sāka mini bisa ga adalcina, gama ya sani ba ni da laifi. Kai, ya Ubangiji, amintacce ne ga waɗanda suke da aminci, nagari ne kuma ga waɗanda suke cikakku. Mai tsarki ne kai ga waɗanda suke tsarkaka, amma kana gāba da waɗanda suke mugaye. Kakan ceci masu tawali'u, amma kakan ƙasƙantar da masu girman kai. Ya Ubangiji, kai ne haskena, kana haskaka duhuna. Ka ba ni ƙarfi don in auka wa abokan gābana, da iko domin in murƙushe taronsu. Allahn nan cikakke ne ƙwarai, maganarsa tabbatacciya ce, kamar garkuwa yake ga dukan masu neman kiyayewarsa. Ubangiji kaɗai ne Allah, Allah ne kaɗai madogararmu. Allahn nan shi ne mafaka, mai ƙarfi ne a gare ni, ya sa hanyata ta zama lafiyayyiya, ya mai da ƙafafuna kamar na barewa, ya kiyaye ni a kan duwatsu, ya horar da ni domin yaƙi, domin in iya tausa baka mafi ƙarfi. Ya Ubangiji, ka kiyaye ni, ka cece ni, taimakonka ya sa na zama babba. Ka hana a kama ni, ban kuwa taɓa fāɗuwa ba. Na runtumi abokan gābana na kuwa hallaka su, ban tsaya ba sai da na kore su. Na fyaɗa su ƙasa, ba su iya tashi ba, suna kwance warwar a ƙafafuna. Ka ba ni ƙarfi domin in yi yaƙi, nasara kuma a kan abokan gābana. Ka sa abokan gābana sun gudu daga gabana, na hallaka waɗanda suke ƙina. Suka nemi taimako, amma ba wanda zai cece su, suka yi kira ga Ubangiji, amma bai amsa musu ba. Na murƙushe su, sun yi laushi kamar ƙura, na tattake su kamar caɓi a kan tituna, na kuwa watsar da su. Ka cece ni daga jama'ata mai tawaye, ka sa in yi mulkin al'ummai, mutanen da ban san su ba sun zama bayina. Baƙi sun zo suna rusuna mini, sa'ad da suka ji ni suka yi mini biyayya. Zuciyarsu ta karai, Suka fito daga kagararsu suna rawar jiki. Ubangiji mai rai ne, yabo ya tabbata ga mai tsaronsa. Allah ne ƙaƙƙarfar mai cetona, ku yi shelar girmansa. Ya ba ni nasara a kan abokan gābana, ya sa mutane a ƙarƙashin mulkina, ya kuɓutar da ni daga hannun maƙiya. Kai, kai, ya Ubangiji, ka ba ni nasara a kan maƙiyana, ka tsare ni daga mutane masu zafin hali. Domin wannan zan yi yabonka cikin al'ummai, zan rera yabai gare ka. Allah ya ba sarkinsa manya-manyan nasarori. Bari in sake ɗauka 51. Allah ya ba sarkinsa manya-manyan nasarori, ya nuna madawwamiyar ƙauna ga shi wanda ya zaɓa, wato ga Dauda da zuriyarsa har abadan abadin. To, jama'a, wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. In Allah bai bayyana ba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a gobe. Amma kamin nan, ni ne naku a cikin gonar Almasihu Lami Jinatu, ina cewa mu kwana lafiya.